Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin wata gagarumar wata mummunar annoba ta cuta da ta ɓulla a sansanin 'yan bindiga na yankin jihar Zamfara da kuma na yankin jihar Neja, inda dai wannan cuta ta fara da gargaza da kuma illata tare da asaran rayuka daga cikin 'yan bindigogi a shiyar yankin jihar Zamfara da kuma yankin jihar Neja, inda za ku ji da cutar ta fara illata su. Sannan kuma kazalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can yankin jihar Kebbi, irin yadda za ku ji 'yan bindigan yankin jihar Kebbi suka saka dokar akan cewa malamai sai sun biya kuɗi kimanin naira miliyan 100 kafin nan a ƙyale su su fara gudanar da wa'azozin watan Ramadana, da kuma wasu ta'asa da 'yan bindigan suka aikata. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda al'ummar yankin wuraren yankin jihar Kwara, inda suka tabbatar da cewa 'yan bindiga da suka kai musu farmaki a kwanakin baya mutum 206 ne aka kashe, saɓanin irin yadda ake ta faɗa akan cewa 150 ko 170 ko sun haura 200. 'Yan al'ummar garin sun bayyana kan cewa an kashe musu mutane sama da mutum 200 ne da shida. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto. Sannan kuma kazalika za mu so da ku yi liking tare da yin mana comment domin mu ji irin naku ra'ayoyin. Sannan masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Wata mummunar cutar annoba wacce aka kasa tantance wace irin cuta ce dai ta ɓulla a sansanonin 'yan bindigan yankin jihar Niger da kuma yankin jihar Sokoto. Cutar dai da ta ɓulla an kasa tantance wace irin cuta ce da ta ɓullo tana yi wa 'yan bindigan illa, kamar yadda wani daga cikin wanda ya samu nasarar kuɓuta daga hannun 'yan bindigan ya bayyana. Mutumin ya ce 'yan bindiga da dama na cikin tashin hankali da kuma mawuyacin hali na rashin lafiya sakamakon wata cuta da ta ɓullo a tsakaninsu, cutar da aka gaza gano wace irin cuta ce. Rahotanni daga jihohin Neja da Zamfara na nuna cewa ɓullar wannan cuta a tsakanin 'yan bindiga ta fara rage ƙarfinsu na yawan kai munanan farmake-farmake kan al'umma da kuma yawan satar mutane, sakamakon irin yadda cutar ta fara musu illa. Domin a da ke ciki dai ta kansu suke, ta inda suna ƙoƙarin taya za su ga sun samu sauƙi daga wannan cuta. Kuma kazalika dai wannan cuta hakan na faruwa ne saboda ƙarancin kuɗi, abinci da kuma yawancin ƙarancin magunguna a sansanonin 'yan bindiga da ake fama da shi a cikin 'yan kwanakin nan. Wata majiya ta ce halin da ake ciki a sansanonin maharan ya ta'azzara, ya wuce yadda mutane suke tunani, lamarin da ya rage ƙarfinsu na kaiwa al'umma munanan farmake-farmake da kuma sace mutane. Sannan kuma hakan ya kawo ƙarancin samun kuɗin shiga a sansanonin 'yan bindigan da kuma ƙarancin magunguna, wanda ya sa cutar ke ci gaba da ƙara ta'azzara. Wani mutum da ya samu nasarar tserewa daga hannun 'yan bindiga a jihar Neja kuma ya nemi a ɓoye sunansa saboda dalilan tsaro, ya bayyana matsalolin rashin lafiya a matsayin mummunan yanayi da ya fantsama a sansanonin 'yan bindiga a yankin na jihar Neja. Ya ce fursunoni da wasu daga cikin 'yan bindigar na fama da cututtuka, ma'ana dai wasu mutane da 'yan bindigar suka kama da kuma 'yan bindigar dukan suna fama ne da wannan cuta, mawuyacin hali da ya barke a sansanonin 'yan bindigar yankin jihar Niger da kuma yankin jihar Zamfara. Shi dai mutumin da ya nema sake sunansa a yankin jihar Niger ya samu nasarar kubutowa, inda ya ji su suna wannan hira har yankin jihar Zamfara ma cutar ta illa. Ya kara da cewa rashin magunguna da kulawa a cikin daji na ƙara tsananta halin da suke ciki, inda mutane da dama ke cikin mummunan yanayi a halin da ake ciki yanzu saboda rashin magunguna da kuma rashin waɗanda zai ba su kulawan gaggawa, wanda hakan ya sa cutar ke ci gaba da ƙara ta'azzara a sansanonin 'yan bindigan yankin Neja da kuma can yankin jihar Zamfara. Kamar yadda mutumin ya bayyana, "Na kwashe kwanaki cikin tsoro, ina fargabar kamuwa da cutar da ke yaɗuwa a tsakaninsu saboda babu magunguna ko kuma kulawar likita." Kamar yadda mutumin ya bayyana akan cewa shi ma ya kasance cikin tsoro saboda yana fargabar kada cutar ta kama shi sakamakon babu kulawar likita, babu ma takamaimai wanda ya san ma wace irin cuta ce, sakamakon babu kulawar likitoci, ballantana a ce za a gwada a iya gano wace irin cuta ce har a ba su magunguna.
Inda mutumin ya ƙara da cewa akwai buƙatar jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen kai musu farmaki, musamman ma a daidai wannan lokaci da suka tsinci kansu a cikin mawuyacin hali inda suke fama da wannan cuta. Wannan ne lokacin da ya kamata ce jami'an tsaro su ƙara matsa ƙaimi gurin kai musu farmaki. Ya ce idan jami'an tsaro su ƙara ƙoƙari a yanzu, akwai yiwuwar ƙara raunana su ganin irin halin da suke ciki a yanzu. Da yake magana kan lamarin, masani kan harkokin tsaro wadda ake kira da suna Usman Bala Tsamiya Babba ya ce wannan na nuna tasirin ci gaba da ɗaukar matakan tsaro da ake yi. Kamar yadda Usman Bala Tsamiya Babba ya bayyana, ya ce toshe hanyoyi da ake bi wajen kai musu abinci, magunguna da kuɗi zai iya rage tasirin su sosai. Matuƙar idan jami'an tsaro suka ƙara ƙaimi, to a yanzu ne ya kamata a ce jami'an tsaro su ƙara ƙaimi a sansanonin 'yan tada ƙayan bayan. Idan aka datse hanyoyin da suke samun kayayyaki, hakan na iya kawo ƙarshen ayyukansu, in ji shi. Masanin ya kuma buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro a yankunan da abin ya shafa, yana mai jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma, inda yake ƙara kira ga gwamnati akan cewa kamata a ƙara ƙarfin tsaro, musamman ma dai a yankin jihar Neja da kuma yankin jihar Zamfara, inda dai wannan cuta ya fi wa 'yan tada ƙayan bayan illa. Matuƙar idan jami'an tsaro suka ƙara ƙaimi, to fa tabbas hakan zai gagarumin haifar da ɗa mai ido gurin cin galaba akan 'yan tada ƙayan bayan. Shin masu sauraro, kafin mu kai gaba ga kawo muku wasu rahotanni, muna so mu ji irin naku shawarwarin. Shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace ku baiwa al'umma da kuma jami'an tsaro a daidai wannan lokaci da wata mummunar annoba ta ɓulla a tsakanin 'yan bindigan yankin jihar Zamfara da kuma yankin jihar Neja? Da mu so da mu ji irin naku shawarwarin a sashenmu na comment. Bari kuma mu koma can yankin jihar Kebbi, inda 'yan bindiga suka buƙaci a basu kuɗi kimanin naira miliyan 100 a matsayin kuɗin haraji kafin su ƙyale malamai su ci gaba da yin wa'azi. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun tilasta wa masu wa'azi a ƙauyen Utono da ke ƙaramar hukumar Ngaski a jihar Kebbi biyan kuɗi kimanin naira miliyan 100 kafin ba su damar yin karatu a cikin garin. Barazanar ta zo ne bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ƙarƙashin Lakurawa sun kai hari kan wasu al'ummomi a ƙaramar hukumar Kangiwa ta jihar Kebbi, inda suka kashe mutane 33 har lahira. Rahoton Leadership ya nuna cewa fitar da wasiƙar ya tayar da hankalin mazauna ƙauyen Utono, inda suke buƙatar a kai musu ɗauki da kuma agajin gaggawa. A cikin wata wasiƙa da suka aike wa shugabannin al'umma a Utono, 'yan ta'addan sun gargaɗi mazauna yankin da kada su ɗauki saƙon harajin miliyan 100 ga masu wa'azi da wasa. To dai kamar yadda 'yan bindigan suka bayyana kan cewa kada su sake ce za su ɗauki wannan al'amari na biyan kuɗi miliyan 100 ga masu wa'azi da wasa. Wata majiyar da ta nemi a saka sunanta ta shaidawa manema labarai a birnin Kebbi cewa wasiƙar ta jefa mazauna Utono cikin fargaba da kuma tashin hankali. Haka zalika dai rahoton RFI Hausa ya nuna cewa majiyar ta ƙara da cewa a cikin wasiƙar 'yan ta'addan sun bayyana cewa ba sa tsoron kowa, har ma da sojojin ƙasar ta Najeriya ba tsoronsu suke ba. Don haka gwara a biya wannan kuɗi shine abin da zai kawo salama da kuma kwanciyar hankali ga al'ummar yankin. Sai dai kuma gwamnatin jihar Kebbi ta yi martani. Da yake tabbatar da batun wasikar, kakakin gwamnatin Kebbi ya ce gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin daƙile duk wani hari da 'yan bindiga za su kai. A cewar kakakin, gwamna Nasir Idris na taka rawar gani kan batutuwan tsaro, kuma ya riga ya umarci kwamishinan 'yan sanda da ya tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin domin hana kai hari daga 'yan tada ƙayan bayan da suka turo wannan saƙo. Zuwa lokacin kammala wannan rahoto, an ƙara yawan jami'an tsaro a ƙauyen Utuno da ke kewaye, yayin da mazauna yankin ke cikin shirin ko ta kwana saboda gudun abin da zai je ya dawo. A kwanakin baya 'yan ta'adda sun nemi wa'azi a ƙauyen Wuro a jihar Kwara. Rashin ba su dama ya jawo sun kai mummunan hari da ya jawo kashe mutane sama da mutum 150. Wanda kuma shi yasa dai al'ummar yankin jihar Kebbin hankalin sai gagarin matuƙar tashi, saboda suna tsoron kada abin da ya faru a yankin jihar Kwara ya ƙara faruwa da su, sakamakon sun riga da sun san cewa tabbas ɗan bindiga fa ba su cika ɗaga musu ƙafa ba. Inda in ba masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, a farkon watan Fabrairun shekara ta 2026 ne dai aka samu wasu miyagun 'yan ta'adda da suka auka wa garuruwan Wuro da Nuku a garin Kaiama da ke jihar Kwara a ƙasar ta Najeriya. Wasu rahotanni sun bayyana cewa adadin mutanen da aka hallaka a garuruwa A garuruwan na arewacin Kwara sun haura mutum 200 ba tare da agajin jami'an tsaro ba, a daidai lokacin da 'yan tada ƙayan bayan suka fara cin karnukansu babu babbaka. Jaridar Legit Hausa ta hira ta musamman da wasu daga cikin mutanen garin Kaiama a jihar Kwara, inda 'yan ta'adda suka kai wa mummunan hari. Comrade Muhammad Bashir mazaunin garin Wuro ne ya shaida wa Legit Hausa cewa tun kusan ƙarfe 5 na yamma aka kawo hari har zuwa cikin tsakar dare. Ya ce ya fara ne kusan ƙarfe 5, an kammala sallar la'asar, sai daidai ƙarfe 4 da minti 50 haka suka shigo. Suna shigowa sai suka fara rarraba juna ta ko'ina a ƙauyen. Bayan ƙarfe 5 na yamma ta wuce kenan, sai wasu suka wuce gidan sarkin Wuro suka fara harbe harbe mutane da ke kan titi. Shi sarkin baya gida amma yana kusa da ƙauyen, ya samu ya tsere, sai ya sanar da jami'an tsaro cewa 'yan ta'adda sun shigo garin shi suna kashe-kashe. Haka suka yi ta yi har zuwa ƙarfe 2 na dare kuma babu wani jami'in tsaro da ya zo, kamar yadda Comrade Muhammad Bashir ya bayyana. Da Legit Hausa ta tambayi Muhammad Bashir ko mutane nawa aka hallaka, ya ce sun haura mutum 200. Ya ce hakika waɗanda aka yi jana'izar su a asalin Wuro, domin akwai waɗanda ba su cikin ƙauyen, wasu kuma ba a iya ɗauko gawarsu ba, an yi jana'izar su a can cikin garin da aka yi jana'iza. Mutane 208 muka ƙirga da aka binne, kuma sun sa bam, sun yi barna, sun ƙona shaguna, sun ƙona gidan sarki, sun kashe yaransa biyu, kuma sun wuce da matarsa ta biyu da wata yarinya da kuma jaririya da ake shayar da ita. Majiyar ta tabbatar mana da abin da aka rahoto na cewa mutane 175 na hannun 'yan ta'adda a yanzu. Wato dai bayan kashe mutane mutum 208, a halin da ake ciki har yanzu dai akwai mutum 175 da suke hannun 'yan tada ƙayan bayan, sannan sun kwashe mata da yara sun tafi da su. Kamar yadda ya bayyana akan cewa domin a lissafinsu a ranar ana biki, don haka mutane sun zo daga Kainji, Vera da Nuku. Mun ƙirga mutane 154, ashe sun fi haka. Ranar da suka fitar da bidiyo sun ce mutum 176. Idan sun ce haka ne ba ƙarya ba ne, domin akwai baƙi da ba mu lissafa ba. Wanda a halin da ake ciki dai, in ba ku manta ba, 'yan bindigan a cikin 'yan satin nan sun fito da bidiyon mutanen da suka sace a yankin Kwaran, mutum 176, kamar yadda 'yan tada kayan bayan suka ce, banda mutum 208 da suka kashe. 'Yan bindigan da kansu ne suka sako bidiyon mutum 176 da suka kama. Wannan mutumin ɗan asalin garin Wuro ya shaida mana cewa yanzu dai an baza sojoji a garin Maje kafin a iya shiga ƙauyukan da aka yi ta'adi. Sai dai duk da haka ya shaida mana cewa an yi yunƙurin kai wani hari a kudancin jihar Kwara, sannan ana yi wa mutane yankin Baruren barazana. Da ake tattaunawa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kwara, Adetoun Ejire Adeyemi, ya bayyana fargabar yiwuwar lamarin ya fi ƙarfin jami'an da ke yankin. A kalamanta yayin amsa tambayoyi daga ɗan jaridar Channels TV. To, a lokacin da abin da zan iya cewa shine wataƙila abin ya fi ƙarfinsu ne. Muna kuma da alaƙar aiki da 'yan sa kai na yankin, sannan kuma abin da ya fi muhimmanci, jami'an da ke gadin daji na ƙasa ma sun cikin wannan al'umma, don haka muna ganin abin ya fi ƙarfinsu ne a wancan lokaci, kuma ƙarfinsu samu damar dawowa saboda nisan da ke tsakanin garin da hedkwatar 'yan sanda ta sashe wadda a Kaiama. Ban san tsawon lokacin da hakan ya ɗauke ba, amma dai tazara ce mai nisa. Duk da haka tabbas sun samu ƙarin jami'ai a matsayin tallafi. To kamar yadda ya bayyana akan cewa lokacin da 'yan tada kayan bayan suka kai harin, lamarin fa ya fi ƙarfin jami'an tsaron da suke wannan yankin, wanda hakan ya ƙara ta'azzara lamarin tsaro a wannan.